Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar idan ajali ya yi kira ko babu ciwo aji. Wata mata mai goyo ta gamu da ajalinta bayan da ta je wani shagon zazzaɓar shinkafa, a ƙarshe injin niƙan ya niƙe ta. Abin da mutum ya shuka shi zai girba. Wata kotu a nan Kano ta zartar da hukunci akan wasu 'yan fashi da makami bayan da tusa ta ƙurewa bodari. Za mu kawo muku rahoto kan yadda wasu mutanen ke makalewa a bayan court order suna damfara da babakere. Za ma ku ji yadda masana shari'a ke kokawa da wannan muguwar ɗabi'a. Gwamnatin Kano ta ƙudiri aniyar bankaɗo yadda aka yi harƙallar cefar da katafariyar mahautar nan da ke Challawa wacce aka ci kariminta zamanin gwamnatin baya. Idan tururuwa ta so lalacewa fuka-fukai take yi sai a ga ta tashi. Sojojin Isra'ila sun harba wani jakin Falasɗinawa bam a Gaza. Waɗannan duka da ma ƙarin wasu labaran na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Court order sahihiyar hanya ce ta neman kariya daga wata barazana da ta tunkaro wa mutane. Ma'ana duk wanda ya hangi wata barazana da ke tunkaro shi sai ya garzaya ya yi amfani da wannan dama wacce kundin tsarin mulki ya samar domin kare haƙƙin mutane. To amma akan samu akasi inda wasu mutanen da ke da muguwar aniya kan damfari mutane ta hanyar ko dai zamba cikin aminci ko ha'inci ko gadarar dogaro da court order. Inda irin waɗannan mugwayen mutane ke shirya gidoga idan ta tashi kuma su riga mai kora shafawa, domin daman sun san hanyar karɓo court order. Amma sau da dama alƙalai kan ankare da su su yi watsi da irin wannan nema, musamman ma in sun fuskanci ha'inci aka yi. Amma dai waɗansu da ke dama ba su da sana'a sai harƙalla ko damfaran mutane sun san duk wata kusufa ta makalewa a bayan court order. A yau wakilin Munafi Salisu Gurka ya yi nazari ne kan wannan sabon tsarin cin alade da mushi, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A cewar hukumomin kare haƙƙin ɗan adam irin su War Against Injustice da kuma masu rajin kare muradun talaka da kuma dimokuraɗiyya a nan Kano, sun ce ci gaba da bayar da court order ga mutane da ake zargi da aikata laifuka kamar su cin hanci da rashawa ko almandahana a lokacin da aka zarge su ko kuma yunkurin binciken su daga hukumomi irin su ICPC, EFCC da sauransu zai zubar da kimar kotunan a idon talakawa da ma sauran al'umma.
Yanzu barayin gwamnati sun koma duk sa'ilin da hukumomin yaƙin da cin hanci da rashawa suna bincika su, sai su ruga gaban kotu neman kotu ta ba su oda. Su wannan abin takaici ne, abin bakin ciki ne.
Court order ya zama ana raba shi tamkar yadda ake raba goro a gurin ɗaurin aure.
Ko mecece court order da ma dalilan roƙo ta a kotu? Barista Muhammad Inuwa Diso ya yi ƙarin haske.
Abin da ake nufi da court order ba wani abu ne ba, kamar wata order ce wacce kotunan da aka sa harewa su baya kamar high court. Hikimar da yasa ake neman order ba wani abu ne ba, mutum yana bin hanyar ne domin kada a ci zarafinsa na bil adama ko kuma a take masa haƙƙinsa.
Sai dai barista Nura Ibrahim ya ce an samar da irin wannan takardar court order ne da manufa mai kyau wajen kare haƙƙin ɗan adam, amma wasu ke amfani da ita wajen rigakafin kame daga wasu hukumomin lokacin da ake zargi ko tuhumar su.
Court order wato wani umarni da kotuna suke bayarwa, suna bayarwa ne domin kare haƙƙi musamman na wanda ya je neman oda din. Duk da haka yawanci zaka ga wasu mutanen kuma sukan yi amfani da irin nemo wannan oda din ta hanyar da bai dace ba.
Baba Jibo Ibrahim shine kakakin kotunan jihar Kano, ya ce.
Kamar yadda sunanta yake, ex parte order, wato abu ne na mutum ɗaya. Mutum ɗaya ne zai rugo yana neman agaji na kotu cewa gashi nan za a tauye masa hakkinsa ko kuma 'yancinsa da dokar ƙasa ta bashi.
To kullum dai addu'ar mu Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. To a nan kuma gwamnatin Kano ta ce daga yau an yi ta yanke ta gille, domin duk mutumin da aka samu yana amfani da inji wajen yanke bishiya zai fuskanci hukuncin ɗaure a gidan yari ko kuma ya biya taron naira 250,000 zuwa 500,000.
Kwamishinan muhalli da lura da sauyin yanayi na jihar Kano, Dr. Ɗahir Hashim ne ya yi wannan furci, yana mai bayyana cewar sare bishiya babbar barazana ce ga muhalli da ka iya jefa mutane cikin garari. Dr. Ɗahiru ya bayyana cewa duk wanda ya san yana da injin sare bishiya ya yi gaggawar zuwa ma'aikatar muhalli a nuna masa yadda zai yi aiki ba tare da ƙetare doka ba. Dr. Ɗahiru ya yi wannan jawabi ne yayin wani taron manema labarai. Ya kuma bayyana cewar sare bishiya babban zunubi ne da ka iya jawo wa mahalli garari.
Wanda ya ga yanda wannan injin yake amfani zai tabbatar da cewa inji ne da yake iya cire maka bishiyoyi da dama a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma a iya fahimtar mu, wa'innan injinan ana amfani da su ba bisa ƙa'ida ba ta gwamnati. To shi yasa muka ce gwamnati ta soke amfani da wannan injinan baki ɗaya da ake kira da chainsaws. Duk wanda zai amfani da su a Kano sai ya zo ya yi rijista. Mun faɗi dokoki da dama na yanda muke so mu ƙaddamar da wannan dokoki. Mun yi maganar tarar 500,000 ko kuma ya zama cewa mutum zai iya zuwa har ya je gidan kaso. Akwai shi kanshi in per bishiya ne, mun yi stating clearly cewa za mu iya cajar ₦250,000 duk bishiya ɗaya.
Dr. Ɗahir Hashim kenan, kwamishinan muhalli da daƙile sauyin yanayi na jihar Kano. To a yayin da ma'aikatar muhalli ke lasar takobin gurfanar da masu sare bishiyoyi da inji a gaban kuliya, su kuwa wasu 'yan fashi gurbin zama suka samu a kurkuku bayan da aka same su da aikata wannan mugun laifi na fashi da makami. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
A zaman kotun na yau, mai shari'a Musa Ahmad ya yi karatun baya, kuma dama tun a baya lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara, Barista Usman Abdullahi, ya gabatar da shaidu guda uku. Kotun kuma ta gamsu ta kuma yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 2 da wata 4. Tun da fari dai an gurfanar da su bisa kunshin tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da fashi da makami da kuma samar da mummunan rauni. Hakan ya sa kotu ta yanke musu hukuncin ɗaurin wata 8 a laifin haɗin baki domin aikata laifi, wata 8 kuma laifin samar da rauni, sai kuma shekara 1 na laifin fashi da makami. An dai sami Yahaya Bala da kuma Sanusi Adamu, dukkaninsu mazauna unguwar Gobirawa, da yi wa maƙocinsu wato Muhammad Abubakar fashin waya kuma suka yanke shi a cikinsa. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da lauyan gwamnati Barista Usman Abdullahi, inda ya ce akwai yiwuwar za su ɗauka ƙara.
To, saboda haka kotu ta yi hukunci, ta yi kuma abin da ya kamata, amma duk da haka dai mu muna ganin irin hukuncin da kotu ta yi ya yi sauƙi da yawa. Duk da kotu ta ce kowane laifi zai tafi ne bayan kammala zama na ɗaya laifin shine. Zan mai da fayil ɗin ofis kuma za mu gani a kan yiwuwar cewa za mu yi appeal ko ba za mu yi appeal a dangane da wannan hukuncin da kotu ya ba.
Shi malam waɗanda aka yi wa hukunci, Barista Mubarak Abubakar, ya yi ƙarin bayani dangane da hukuncin.
Eh to, mu ba abin da za mu ce tunda duk abin da kotu ta ce shine komai a wajenmu. To kaga tunda kotu ce ta yi hukunci, baka da abin da za ka yi.
A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 7 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wali, kotun ce ta aike da wasu mutane da ake zargin su da addabar mutanen unguwar Samegu da fashi da makami. Kuma an gurfanar da Nasiru Mati ɗan jihar Katsina da Aminu Yusuf shi ma ɗan jihar Katsina da Ahmad Muhammad ɗan jihar Adamawa da Abubakar Ahmad ɗan jihar Gombe, sai kuma Rabi Lawal wadda ita 'yar nan jihar Kano ce. Bisa kunshin tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da shiga waje ba da izini ba da taimakawa masu laifi da kuma siyan kayan sata. Mai gabatar da ƙara Barista Farida Wada ta gabatar da su, kuma dukkaninsu sun musanta tuhumar da ake musu. Kotun kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 6 ga watan 10 na wannan shekarar domin sake gabatar da su. Ana da zargin su da zuwa gidajen Alhaji Muhammad Antala da ke unguwar Gwazaye da kuma gidan Malam Salim Abdullahi da ke Samegu, har ma da wasu gidaje daban-daban inda suka dinga yin fashin kayayyaki da kuɗaɗe.
To dama dai kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Nan gaba kaɗan a cikin shirin za mu kawo muku yadda injin zazzaɓar shinkafa ya fillewa wata matar aure kai. Amma kafin nan za mu tsaya a teburin Aminu Bello. To madalla. Makarantar allo ko tsangaya wuri ne da ake fara yi wa yara shimfiɗa wajen fara koyo da koyarwa a fannin koyon rubutawa da karanta Alkur'ani mai girma. Sai dai a yanzu ga alama zamani ya fara soya musu yanayi ko ma tilasta mancewa da su. Wakilinmu Abba Isa Muhammad yana da cikakken bayani kan wannan nazari da aka fara yi.
A yau mun fara da zantawa da wasu daga cikin matasa game da makarantar allon.
Yanzu da wahala za ka samu wanda ya makarantar Islamiyya ya rubuta ma Alƙur'ani tun daga alu an baki wauzal ba alu baki lallama haƙuri.
Shine me?
Shine a'udhu billahi.
Ya ake rubuta bismillah?
Farko ba sai sin sai mi ara sai alu lamara ha ƙarami minjaye nu ara sai alu lamara ha ƙarami ya mi ara. Sakamakon shi makarantar Islamiyya ba haka ba ne.
Na ɗan san abu akan Islamiyya, ban dai san abu akan allo ba dai.
Amma kin san alu an baki?
Ito na ji ana faɗa.
Mun kuma zanta da wani dattijo mai suna Musa Abdullahi wanda ya bayyana yadda tasirin karatun allo yake a baya da kuma yanzu.
Akwai bambanci. Alƙur'ani za a karanta zalla, shi wannan makarantar allo. Na wanda ya makarantar allo nan zai fi wancan wanda bai ba, zai fi shi ƙwaƙwalwa.
Malam Muhammad Lawan Tukuntawa wani malamin tsangaya ne a Tukuntawa da ke nan Kano, ya kuma bayyana mana mataki na farko a karatun allon.
Kafin ka zo yadda za ka yi karatun, ai dole sai an koya maka yadda za ka fara ibada da shi. Misali, za a koya yaro daga Fatiha, sannan a zo Falaki, Nasi, har zai a zo alamtar kai ba. Wannan shine matakin masa da baki ba allo, ya zo alamtar kai ba in ya haddace su, wannan shine matakin farko.
Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin mataki na biyu a karatun allo.
An gaishe ka, Abba. Can kuwa daga zirin Gaza, sojojin Isra'ila ne suka harba wani jakin Falasɗinawa bam, kaji asara yawun bacci. Wakiliyarmu Zainab Aminu Bakor na da cikakken bayani.
Rundunar sojin Isra'ila, wato IDF, Israeli Defense Forces, ta fuskanci wani lamari mai ban mamaki. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an IDF sun lura da wani jaki da ke ta matsowa kusa da sansaninsu, sai suka fuskanci cewa akwai wani ƙamshin abu na fashewa da ke jikin wannan jakin. Bisa bayanin da ofishin sojin ya wallafa a shafinsa na hukuma, nan da nan jami'an suka ɗauki matakin gaggawa inda suka seta bindigansu suka kuma harbi wannan jaki daga nesa. Nan take bom ɗin da aka dasa a jikin wannan jaki ya tashi ya kuma fashe, amma babu wani soja da ya rasa ransa ko ya samu rauni. Sojin Isra'ila sun bayyana cewa wannan lamari na daga cikin dabarun ƙungiyoyi da ke da alaƙa da Hamas a Gaza, waɗanda kan yi amfani da dabbobi a matsayin ƙwarangwal na kai hari a ƙunshe yadda mutane ba za su gane ba.
To Allah ya kyauta. Kafin mu sallama, makarantar Jamil Chiroma College of Health Sciences and Technology Kano na albishir ga iyaye da ɗalibai masu buƙatar karatu a fannin kiwon lafiya, kimiyya da fasaha cewa Jamil Chiroma College ta samu sahalewar hukumar NBTE ta ƙasa da hukumar lafiya ta jiha da hukumomin lafiya na ƙasa, wato National Health Regulatory Bodies, a fannoni kamar National Diploma in Community Health da National Diploma in Public Health da Health Promotion and Education da Dental Surgery Technician da Nutrition and Dietetics. Akwai ingantattun kayan koyo da koyarwa da asibitin koyar da ɗalibai kiwon lafiya a aikace, kayan gwaje-gwajen tsawaita binciken kimiyya da cibiyar koyon kwamfuta ta zamani. Jamil Chiroma College of Health Sciences and Technology na lamba 1 Airport Road, hanyar Sarkin Yaƙi, ko a kira lambar waya 08088118898. To yanzu kuwa ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Adamu Muhammad, wanda mahukunta asibitin ƙashi na Dala ke neman naira 445,000 domin yi masa aiki. Danginsa sun ce ba su da hali, don haka suke roƙonku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwar wannan yaro matashi. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.